Fitowa kamar yadda aka sani. A yanzu kuma ko ce a yau ina tare da Aminu Mai Unguwa na Kudawan Dambe. Ya ce fiya fiya ne shi, sha ado, sha kaza, sha kaza. An ce waƙa baki mai tafi daɗi. Na san Aminu Unguwa ba bako ba ne, kuma yan kallo na san an daɗe ba a ji ta bakin Aminu Unguwa. Me za a yi cewa kai ko ma ni ina tunanin ma ko kuma goma ni ban da sani ba, amma dai an ce waƙa baki mai tafi daɗi. Mai Unguwa, barka da kasancewa da kai. Sannan kuma ga ka gaida yan kallon ka da kuma gabatar wannan taka da ka saba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani dai, sunan nan ba bako ba ne. Sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, fiya fiya na Kudawan Dambe, ɗawisu sarkin ado, shugaban walwala na damben gargajiya, kuma chief admin na FCT Abuja. Dan Katsinawan duka, kunya gare mu, tsoro babu.
Kwatsam kuma ya gashi a cikin Kudawa, kila ko Shata yake kara, ni dai ban sani ba. Amma dai yanzu kafin dai abin da ya kawo barin fara tukunna. Da yawa na san daga arewatawa Kudawa, musamman waɗanda suke da labarin cewa akwai taron Kudawa da za a yi a ƙarshen wannan watan Agustan da muke ciki. Dalilin wannan tattaunawa kenan, ita za mu fara da ita tukunna, mu ji ina aka kwana, me ya faru, an yi ne ko ba a yi ba, za a yi ko ba za a yi ba, me yake faruwa. Aminu Unguwa, dangane da wannan taro da ake ta mutane da yawa sun ci mai buri, musamman kukan da ake ta cewa sai kwatsam sai ake ganin cewa kamar shirye-shirye sun ja baya, ina aka kwana akan wannan batu?
To, alhamdulillah, wannan taro wato ba taro ba ne na Kudawa, taro ne na damben gargajiya na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin Bardan Zazzau Suleja ta Fidan Dakwa, Santarakin Bausa, ciyaman kayi ciyaman. Wato wannan taro ya ƙumshi ƙungiyoyi guda uku da manya-manyan supporters na duniya gaba ɗaya, don ba zan ce Najeriya ba. Akwai Gurumada, akwai Jamawa, akwai kuma mu Kudawa. Wato wannan taro, dalili da yasa mutane suke takace na ce me yasa aka daga shi, wato dalili shine An daga taro.
An daga taron ne yanzu? To shikenan, muna so.
Dalili na daga taro shine wato wannan ciyamomi guda uku, ciyaman na Kudawa Alhaji Tanko, ciyaman na Jamawa Alhaji Gambo Baba na Yan Kuzo, ciyaman na Guruma da Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari. A mun haɗu a nan Abuja a matsayina na protocol mai tsare-tsare na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa gaba ɗaya. Muka zauna, muka yi meeting, muka finalizing, muka ga cewa ya kamata mi ma mabiyan mu adalci. Me adalci? Duba da irin yadda ƙasar mu take Najeriya, irin yanayi da muke ciki, wanda muke fatan Ubangiji Allah ya ba, a'a, yanayi na tsadar rayuwa da sauransu.
Rayuwa, na'am.
Yawwa, muna fatan Ubangiji Allah ya shirya tsakaninmu, ya daidaita ƙasarmu Najeriya. Kannan kuma watan August muke, duk kuma wanda ya san watan August ya san wata ne na ruwa. Wato duk mutanen da za mu taro mu tado su domin meeting ɗin muna so mu yi shi ko garin Neja Mina ko Abuja, so za mu matsa ma mutanenmu, shi yasa muka kai shi ƙarshen shekara, watan 11. Mun yi finalizing, mun tabbatar ma duk mabiyanmu, mun faɗi a dandali, mun sa kakakinmu ya faɗi. Ni a matsayina na mai walwala da protocol na tsare-tsare na gidan nan, duk na gaya wa mutane, amma wasu ba su yadda ba, suna so dai su ji ko a media, saboda ba iya group ba ne masoya damben gargajiya suke a duniya. Shi yasa muke so mu faɗi wa mutane ga dalili, muna kuma mai ba su haƙuri. Insha Allah watan 11 za a yi taro na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa wanda ba a ma taɓa yi ba a duniyar dambe.
Wanda kowa da kowa yana cikin wannan.
Kowa kowa muna gayyata shi, duk wani mai gidan dambe muna gayyata shi, duk wani mai harkan dambe muna gayyata shi, masoyin kallon dambe daga sassan Najeriya har daga waje.
Masoyin dambe.
In Allah yadda, wani biki ne za mu yi wanda za mu kaddamar da wani abun alfahari namu, wanda tun da muka kafa ƙungiyar nan shekara 7 kenan, tana da rijistar ta, tana da komi, ba mu abin da za mu yi ba kamar wannan ƙarshen watan 11.
Kafin in je wata interview, abin da ke so ga masu kallo, ka san an ke na ga wani bidiyo da ke yawo, aka tambaye wani, aka ce mai akwai mutum, ya ce za a ci abinci, to kuma za a dan buga dambe kafin a fara a ranar wannan wasan, koko a kawai taron ne za a yi? Gara mu ji, saboda mu din kaga ina dambe yake da muke.
Za a buga dambe.
Za a ɗan
Duk wanda kake takama da shi a Najeriya a harkar dambe a ɓangaren Guruma da zai halarci wannan taron. Haka a ɓangaren Kudu, haka a ɓangaren Jamawa. Kannan za a yi walwala da jin daɗi, za a bazgi abinci kamar ba gobe.
Da abinci da dambe da ba wanda zai kawo kenan. Sai mu je, bari mu dawo hannun dambe in cikan shi a ciki. Ina fata masu kallo kuna da wato za ku riƙe watan 10 kamar yadda Watan 11, kamar yadda wato za mu ce kenan.
Watan 11. Fiya fiya.
Fiya fiya ya faɗa cewa watan 11 shi za a yi wannan taro. Ni kuma sana fi so a koma harkar damben yadda za a fafata, saboda a baya bayan nan santatawa ɗan lelan Kudawa ta ce wai ita ba ta kawo shi a lissafi. Bayan ta taɓa Alasan a ɓangaren arewa, ta ce mace ce wannan, gara ma mace da shi.
Na mata magana Bahagon, wato Bahagon Zayyani ya tafi saboda yar mage, wato ya samu nasara akan shi, ita wannan waye ma ba a magana yar mage. Ban san ko Aminu Unguwa ka ji maganan yar mage na cewa ba a kawo shi a lissafi, ana kawo yan dambe, musamman abin da an ji sanata ta ba in ji ni ba, kamar yadda ka ji da kunnanka. Ka da wannan batu ba shi ne ɗan gaban naku ba, ko a kila abin da ake cewa an ce makaho ga ido ce, abin tunda abin da an ce ga ya ce wani yake saboda san ba zai samu ba kila, ko ya batun yake?
To ai ba kowa ke ce ma ga gidan can, dan gidan in ya tashi shiga yake yi. Ai ni na bawa na ni gandu gayya. Ko ina da fansa kura, sai dai garin da babu tumaki. Wato yaƙi ya ci jamawa, yaƙi ya ci 'ya'yan gurmaɗa, ba kowa, kowa ya faɗi. Ai 'yan mage a bashi sai ta Allah ta yi. Wato wannan maganar da take yi, ai yanzu ni kana iya toshe ni in ki faɗin ra'ayina, ba ra'ayinta take faɗi ba.
A'a.
Amma ina so ka gane.
Faru ba za ka faɗa ba.
Eh to, amma ina so ka gane. Wallahi a iskan nan mai kaɗa wannan yara a bashi sai ta Allah ta yi. Shine na ce ma ko ina da fansa kura, sai dai garin da babu tumaki. Wato bari in zo ma ɓangaren gurmada. Daga shekara 7 zuwa yanzu, duk wanda yake kallon damben Bahagon Zayyanu ya san ya ba maza kashi, maza sun ba shi kashi, amma ya fi ba maza kashi, domin a gidan Ali Zuma shi ni shaida ne.
A ɓangaren gurmaɗa kenan.
A ɓangaren gurmada, sai da aka ba shi sarauta ta sarkin matasa, ni na naɗa shi, wanda ya zo na biyu shine sha'aike na jamawa.
Jama'a.
Amma a lokacin shi yaron mu bai taso ba, amma mai laya ya kiyaye mai zamani. Ina so in gaya ma, ina roƙon Ubangiji Allah ya ba Bahagon Zayyano lafiya, amma Bahagon Zayyano ai ya riga ya zama kwandam, amma ina roƙon Allah ya ba shi lafiya, domin ni a matsayina na babban supporters ba na son gwani ya ce injury, amma an kai shi injury, kuma ina roƙon Allah ya ba shi lafiya. Ina gaya maka, ina gaya ma, ina sake gaya ma, ina ƙara koma gaya maka, ko gobe Allah ya ba shi lafiya bai iya yaƙin. Wayan ba ɗaya ba ne ba, zarcin ba ɗaya ba ne ba, ɗaukakai ba ɗaya bace.
Iya damban ba.
Iya damban ma ba ɗaya bace. Shi Bahagon Zayyano ka aje shi, ka zo man ɓangaren na gama da Bahagon Zayyano.
A'a, tsaya, a'a, tsaya, amma ta ɗan Bello, dakata, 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 jira, jira. Abin da ke so ka gane shine anan, kana so ka ce min Bahagon Zayyanu gurma na ji da shi, kuma ya da kusan wani jigo ne a wajen gurmaɗa, amma duk da wannan gwanintan aka samu wani daga cikin bakude, wato ba yar mage, ya dawo da gurmaɗa aikin su ba kenan.
An gama ma wannan ai, tunda ai kowa ya ga abin da ne masa. Bugun shi nake, ƙara bugun shi nake, da kan shi bai faɗi ba, bai dafa ba, saboda azaban naushi ya ba da winin. Duk duniya ina ake haka, sai irin yan damban da yan shekara 35. A wannan zamanin ba a wannan. Ko horo da ya ji hannu, shagon ma da ya zunduma mai hannu, rugawa yi, shi bai ruga ba, bugun ne ya ishe shi, ya gaji, ya ce ya ba da kisa.
Kafin ma nan.
Kai balan gada ne.
Dan a ni tsaya, ni dan kallo ne.
Eh, amma balan gada ne, gaban ka akai.
Tsaya.
Kafin nan kai ka san cewa na ci naira miliyan 1 a wurin shi, yana ji yana gani bige shi ne ya hwaɗi. Kai ka sani kan nan kafin wannan abubuwa nan da yawa. Shi yasa na ce ma kar ka dawo man da magana.
Me bambancin, kafin mu dawo, kafin mu je, me bambancin gudun horo da ka ce kun sa shi gudu da kuma Bahagon Zayyano da ba da kisa? Me bambancin jarumtar da wanda ya tsaya ba da kisa da wanda ya balla da gudu? Wanne ne me
Ai gara wanda ya ruga da gudu. Ai ja da baya ai ba tsoro ba ne in ji rago. Hannu ya ji, an kuma yi hira da shi, ya ji kawai ya ce ana zunduma masa hannu, sai ya ji kamar an sa mai giya ta mota. Bai tsaya ko ina ba, bai san Lagos za ba, a Abuja ake dambe, sai cikin yan kallo. Amma ran da ya tsaya, ya tsaye da kafa, ya tsaya akai rugo rugo, ai har aka gama zagayawa bai san ana yi ba. Amma ranar da ya ruga, ai kaga an ce ya ji tsoro. To shi Bahagon Zayyano da rugawa ya da ya fi mai sauƙi da a dinga bugun ka, ka je ka kwanta ka gaza bacci. Dole ka tausaya Bahagon Zayyano.
Amma ba Ina zuwa, ba ka ganin cewa shi ma wani salo ne saboda ganin yake da ajiye a mai ajiye mun cewa gara kawai?
Ai already an mai raunin ma, shi yasa ya ba da kisan. Jarumi gwani.
Aminu.
Gwani ne, ba nawa ba, ba na son sa a harkar dambe, amma a matsayinsa na dan uwana musulmi ina yin sa. Amma a harkar dambe ko yaushe ya taka so nake a bige shi, saboda ni ba kuɗe ne.
Kuma
Kudu ce zalla, ba ni ba aikin gurmada, ba ni ba aikin jama'a, amma ina roƙon Allah ya bashi lafiya. Amma in jurin ya mai yawa ne, dole ya ba da kisa.
Ana magana dama can da yawa, ku fa ku dawo kun kare, babu ku babu.
Dama nan nake so an zo wurin.
Yawa, abin da ke so dama an ji kenan. Ana cewa kun kare, amma abun ƙarfin hali wa barawa da sallama sai ga Aminu mai unguwa an ga yanzu har kun babbaki yake, ina ganin shi ana yana haka ba an ce sun kare. Dawowa kuka yi ko dama can ba a fahimce ku ba ne waɗanda suke cewa kun kare din?
To ai dama wa'anda ba su fahimce mu ba, mun taɓa wannan hira da Musabahu. Na nuna masu wasu 'yan dambe na, sai da hankalin shi ya tashi. Kai ma ina ga next week zaka zo in nuna ma 'yan dambe. Ka san mu training muke yi. Mu ba ma ɗauka abin aka. Training muke yi saboda yanayi. Muna yin training ne saboda mu zaɓo yara wanda za su addabi duniyar dambe. Yanzu maganar da ake yi, iskan nan mai kaɗawa. A Katsina muna nan da ƙananan yara wa'anda kuma suna ba maza a kashi. Kannan in ka ce wai ni ba ni da 'yan dambe.
Kudawa.
Wannan magana ita nake jira dama ba are yayi kuma yayi na bashi ansa, ba gurmaɗe yayi na bashi ansa. Ina so ka gaya mani, bari in kawo yara guda biyar a nawa a kudu a yanzu iskan nan mai kaɗawa. Sai in kawo ma yara gurmaɗa guda biyar, sai in kawo maka jamawa guda biyar, sai ka gaya man wa yafi wani 'yan dambe. Ni kudu na yanzu haka ina da 'yan mage, ina da Sha'aban, ina da Bahagon Dutse, ina da Ilele, ina da Dogon Cisco. Nawa na kawo maka?
Kawo guda biyar.
Zan zo maka arewa. Suna da Ramadan, suna da Alasan, suna da Sha'aike, suna da Ɗan Bicci, Suna da Dogon Messi.
Dogon Messi.
Ba biyar kenan ba? Bari in tema Gurmaɗa. Suna da Bahagon Zayyano, suna da Bahagon Mai Takwasara, suna da Shagon Yar Biyar, suna da Manu, suna da Bahagon Alkawoji.
Manu. Bagon Alkawo.
Ba guda biyar kenan ba?
Na.
To ka auna da kanka ka gaya mana aka bi ni yan dambe.
Amma duka waɗannan mutanen suwaye ina zuwa suwaye ba su kwantar da kudawa ba a cikin waɗanda ka lissafa ɗin nan?
Biyar ɗin nan da na kawo maka.
Bari in fara lissafa maka duka a cikin wanda ka lissafa ba su kallo, ni ma zan shiga cikin lissafin nan saboda duka mai da yake cewa a gaba na ake a gaba a
Eh, saboda ai kai Gurmaɗa ne, kowa ya san waye kai. Eh, amma mu a matsayin mu na kudawa zalla, a matsayin ka na ɗan jarida.
A to yanzu to shi ke ne za kuma gurma ɗan ne.
Yes, Gurmaɗa ne kai.
To bari in ɗauki gurma ɗan, na ɗauki gurma ɗan.
Saboda mu mun san cewa Ali ɗan jarida baya nuna ɓangaren sa, Musabahu baya nuna ɓangaren sa, amma kai kowa ya san Gurmaɗa ne kai, mu ma mun sa bugawa da kai Gurmaɗa.
Eh eh.
Ga ya man na san da Gurmaɗan zaka fara, ci gaba.
To a fara da gurma ɗan ma a banta na ɗauka in duk wanda cika wanda nake haka ne dama wani kafin kai wajen sun faɗa ma na ce na je na ɗauka na yadda gurma ɗan ne.
Eh, ka je an To ai na taɓa mun taɓa ganin ka kai da sanata kuna shawara.
To bari mu je yanzu Dogon Messi. Eh, a'a, sanata shawara.
Eh, kuna shawara ya za a yi.
To kai so da muka yi shawara da kai.
A'a, ni shawara da muke yi da ni yanzu Alhaji ya abokina ne bin Yusuf Kashan Kare, amma ko kasuwa muka je can in can gaba ce ni da shi.
Kai ma ka shawara da kullum shawara da kai. Yau to ka gani ni duka. To ni ma ko abokin shawara ta yi yau za ka gani shawara da kai, gobe a gani da sanata, ni ba a gani da Alhaji Tanko ma ya shawara da shi, gobe a gani da yadda wani shawara da shi.
Eh, amma dai ta wani abu ba dai ka ba da shawara yadda za mu ci nasara ba.
Ko mai To dama to na idan mai zan sai ga yanzu abu bari mu fara, bari mu je a Dogon Messi ya mai da Sha'aban wata hanya ta shi ma wanda ina da wannan garantin a gabana aka yi an yi an yi an yi.
Ai saboda to. Mm. Mm.
Ramadan ya mai da shi Sha'aban din, saboda ni daga cikin waɗanda kallon sabo ɗin Sha'aban na daga cikin ɗan damban da ke ganin cewa in aka ce ku da su faru shi ya kamata su fara kawo share musu hawaye.
Eh. Mm. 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 To ai biyar aka lissawa.
Tun daga shi ya tafi final, ya ƙara tafiya final.
Mm.
To ina baka wannan magana, kaga wannan tana nan kenan.
Mm. Mm. Mm.
Idan aka ce akwai yan dambe, ina ganin kudawa za su ga cewa ko sauran gurmaɗa ko da gurmaɗan da jamus ɗin za su ga cewa a shin Alhaji Aminu ya manta wannan ɓannar da ake wa 'yan wasan shi?
Yanzu ina so in gaya ma
Eh.
Dogon Messi ai Allah ya kai mu final da za su ɗaya kenan.
Eh. Eh. Na.
Kannan Ramadan da Dogon da Sha'aban ba 3-1 yake ba?
Eh. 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 Da ina ɗin yake, ina ka ɗin?
Ba ka sani ba.
Kan ga ma shi na fannin ga wata yan kallo yan kallo.
To ai idan muna fira ne da sai an yi ɗayan a garin Mina.
Na. Alƙalin wasa ba da kisa, ina na kai ya ba da kisa.
Alƙalin wasa ya ba da kisa.
To in ya ba da kisa kowa sai a in ya ba da kisa ni dama abin da muke so.
Ya faɗi kowa ya sani. Eh, kannan da dama ɗin wayo yake ma yaron cewa abokin shi yanzu ko muka ce ya ba shi kashi ba magana abutta.
Eh, Yanzu ya
Eh, ba wani abutta. Yanzu ai dama yana mai kamar abutta abutta ne irin yadda suka fara yi da autan kuda, yanzu ba abuttai, kashi yake ba shi yanzu. Ai bai yi mashi aban yanzu. Ya an fi shi tsawo, an fi shi abin nan ɗin damban, muna roƙon shi ma Allah ya ba shi lafiya.
Yau to dama shi ma ina so kulle da wannan kafin saboda abin da ya wai mutuwa ta je kasuwa.
Mm.
Shi ma ya samu matsala a hannu wanda ake ganin cewa duk abokan fafatawa da wannan in babu su din ba dan zaka jama'a ba ta da daɗi gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Ya gudawa duk da wannan harin an ji Sha'aban yana neman Ramadan ruwa a jallo ya rama wannan kisa kashe, sai gashi ya samu matsala.
Haka take. Mm.
Ya kuka ji abin a matsayin ku na kudawa?
Wallahi a matsayina na bakuri, a duk sadar Ramadan ya taka damba so nake in ga an sumar da shi, a zuba mai ruwa a miƙar da shi, amma ya tashi lafiya.
Mm. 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 Ka kashe injuri eh.
Saboda mu a yadda muka ɗauki dambe ba jahilci ba ne.
Mm.
Domin idan kai kana takama da gwaninka, in ba gwanin wancan shi gwanin kan ma bai tasiri.
Wa zai buga?
Ina roƙon Allah ya sa nan da sati ɗaya ma a ce yau Ramadan ya ci gaba da dambe.
Saboda shi gwani ai gwani ne. In ka ce Ramadan ba gwani ba ne, ai kai ƙarya. Ita gaskiya ai ɗaya ce. Kuma dama shi gwani ai dole a kashe shi ya kashe. Haka wasa yake. Amma ina tabbatar maka da cewa in Allah ya bashi lafiyar ma ɗora zan yi akan inda na sa. Ni Ramadan ba ni da haushi.
Ka ɗora ko kuma ka ɗan sofan saka.
Ba wata fansa. In baka manta ba, kamar yadda na gaya ma, Horo ya zura da gudu, ai Ramadan ma ya zura da gudu wajen 'yan mage. Duka ɗaya shi ma ɗin bai yi irin na Bahagon Zayyanu ba. Na gaya ma duk ɗan nan ba ka samu yadda Bahagon Zayyanu yi. Shi Ramadan da ya ji hannu wajen 'yan mage.
Kan shi bai kulle ba shi ma.
Kan shi bai kulle ba. Shi ma giya ya sa, kamar yadda Horo ya sa giya ya hita a 100. Kuma an yi gaban ka aka yi a Kano, ko ƙarya ne?
Ina gadon shi ma gado yake na.
Ai gado ne to, ai Horo, ai sanda Horo ke dan ba ko haihuwar Ramadan ba ba. To kago ai ya tashi, ai zai duba cewa wane ne a ya diba wane ne, ai suna kallon bidiyo na tsahin 'yan dambe. Shi ma take waye bai kulle ba kansa, saboda ciki ne da ya ji riɗin. Ina gaya ma a 100 ya hita, a dawo ya gaza dawowa. To kaga da kullewa kan shi yayi, ya tsaya aka yi ta rubuɗin sa wannan yaron, yadda kullun dafi muke sa ma yaron nan a hannu, da billahi lazi ba wannan magana ake. Amma da kan shi bai kulle ba sai ya ware ya taye.
Ka kalli mai 'yan mage da garkuwar kuma a jihar Katsina?
Eh, na kalla.
Me ya faru?
Eh, an ci amanan mu wannan damben. Mu muka san abin da ya faru.
Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku a tattauna ta gaba da Aminu Unguwa, tunda na ga ya fara kauce ya ce a marasa aka ci. Mu kasance da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukan mu na TikTok da kuma wato Facebook da kuma YouTube, kuma ku danna wato like da kuma follow. Muna godiya. Kashe mana shehu. A'a, abin ya ƙare ba.